Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon sirri da zan bayyana muku a cikin wayoyinku. Da farko, da dama mutane suna so ya zamana a ce suna ɓoye abu a wayarsu, kuma sai ka ji an ce sai ka sauke application, sai ka yi waye, ka yi waye. So wani ma ka sauke application ɗin su dame ka da talle da dai sauransu. Wani kuma in ka sauke application ɗin ka yi linking ɗinsa da Gmail ɗinka, so daga ƙarshe dai abin sai ya zo shi ka rasa application ɗin ma, ka zo ka rasa abin da ka ajiye. So zan nuna muku hanya mai sauƙi da za ka ajiye abunka ba tare da wani ya gani ba, kuma ba tare da kowa ya san a ina wannan abun yake ba, ba tare da kuma application ɗin ya yi appearance a kan screen ɗin wayanka ba. So don saboda haka yanzu za mu je don in nuna muku yadda abun yake. Kafin mu je yanzu, misali zan yi misali da WhatsApp ɗina wannan, zan yi misali da wannan WhatsApp ɗin nawa. Ga shi nan an rubuta ko Hauwa ne sunan WhatsApp ɗin, so GB ne dai WhatsApp ɗin. So zan yi misali ko kuma dai zan yi misali da Instagram, shine wadda ga shi nan kuna ganinsa a nan gun kai tsaye. So idan wayanka Samsung ne, so kai tsaye za ka je setting na wayanka. In ka je setting na wayanka, za ka je ka, a nan gun za su nuna maka home screen a nan gun. So ni wayana ba Samsung ba ne. So ga wadda suke da waya kuma Infinix ko kuma Tecno, so su ma zan nuna musu yadda za su yi. Ga wanda yake da Samsung, yadda na nuna masa zai shiga setting. Duk idan ya shiga setting ya taɓa home screen, so duk aikin iri ɗaya ne wadda daga wannan lokacin za mu ci gaba tare. So wadda yake da ainihin waya da ta shafi Infinix ko kuma Tecno, so zai zo ya danne screen ɗinsa. In ya danne screen ɗin wayansa, so zai a gefen nan gashi nan farko an nuna masa wallpaper, widgets and esteem. So a ƙarshe gashi nan sun sa menu. So ko da ba su rubuto ma menu ba, kawai za ka ga alama ta wannan wadda zai baka dama ka shiga. So kana taɓa shi zai tafi, zai kawo ka nan gun haka. So idan ya kawo ka nan gun, za ka taɓa ga wani gu an rubuta icon. So an yi hiding ɗin ido. So za ka shiga gurin. So bari in cire pattern ɗin nan da na sa. So wadda shi ma za mu zo muyi practical a kansa. So idan ka shigo, misali in ka shigo nan ɗin gashi, kun ga abin da na ɓoye a nan gun. So na ɓoye Pi Network da dai sauransu kar mutane su ce wannan ma ai ɗan Pi ne. So kana zuwa nan ɗin in baka taɓa sawa ba, so misali bari in cire waɗannan. In cire su. So in baka taɓa sawa ba, in kana zuwa haka zai nuna ma. Kana zuwa zai nuna maka haka. So sai ka taɓa wannan more ɗin. So bari mu je muyi practical da Instagram, dama muka ce za mu ɓoye ko. So ga Instagram ɗinmu za mu ɓoye shi yanzu. So ka yi marking ɗinsa sai ka yi back. In ka yi back shi kenan sai ka dawo. In ka duba za ka ga babu Instagram a nan gun. Duk application ɗin ka kalla babu Instagram, babu Instagram, babu. So su kuma waɗannan dama already mun cire su. So su ɗin ma bari mu je mu ɓoye su saboda abin ya ƙara bayyana yadda ya kamata. So mun shigo nan, mun zo nan kun ga Instagram ɗinmu. Sai mu ce ina Pi Network, Pi Network, Pi, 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 Pi. Ga Pi Network, ga Pi Network. So ina sai wannan Majma'ul Kitab ɗin nan. So su ne dama wadda muka samu a gurin wadda na ɓoye. So ga su nan na dawo da su. So bari mu koma mu gani ko suna nan. Sun tafi. Sun tafi. So ta wannan hanyar ne za ka ainihin rufe duk wani sirrinka. Sannan abu na biyu, sai in ka zo nan ɗin idan ba ka so kuma mutum in ya shigo nan ɗin ya gansu sai ya sa wani security. So sai ka taɓa nan gun zai baka dama ka sa pattern na security. Ni yanzu misali bari in sa wannan haka. So na sa ba daidai ba, bari. So bari in yi Z. So bari in ɗan yi baya kaɗan. So bari in yi Z, in yi confirming. So shi kenan yanzu duk wadda ko da mutum ya san wannan hanyar, ko da mutum ya san wannan hanyar idan ya zo ya taɓa nan ɗin, ya zo ya shiga nan ɗin, Ya shiga nan, so dole sai da izinin ka zai shiga ya ga mene yake gurin. So ta wannan hanyar ne mutane za ku dinga rufe sirrinku da ke cikin wayoyi. Ina fatan in wannan ne farkon zuwanka, za ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin a kawo muku wasu abubuwan insha Allah. Muna godiya.